Allah na da wani maganin ulsa, wani farazon haka, gane shi wani sosai. Wannan ne farazon wai shi za ka manta.
Saboda idan kun kore mu daga cikin gidan nan, ina za mu? Ina roƙonka arziki ka ƙara mana ko da wata 2.
Wata 5 hauka ake yi? Gidan mu gida ne na kasuwanci. Idan ba za ku iya biya ba, ku fita mu kawo wasu. Shi ne abin da ya kamata.
Dan girman Allah ka taimaka mana. Wallahi ba mu da kuɗin da za mu biya ka, kuma wallahi in ka tashe mu daga gidan nan ba mu da inda za mu.
Babu mai sanya takaici da kuncin rayuwa, babu kan sa a aikata satar dole, haka kuma babu ke sanya ido tsatsafo da ruwan hawaye. Allah sarki talaka, talaka bawan Allah, duhun rayuwa. The darkness of life.
Bayar Allah, ai mijina ne.
Duhun rayuwa.
Shiri ne mai ɗauke da manya-manyan darussa a cikinsa, kamar rayuwar talaka, so da kunci, da kuma soyayya da rudani, duk a cikin shirin Duhun Rayuwa. The darkness of life.
Kana wahalar da kanka a kaina bayan ka san zuciyata ba ta tare da kai.
Rahama kenan.
Ba da shi.
Hiya!
Yayin ki ya ci na rabu da ke. Ba ni baki.
Yanzu na fara son ka, kuma babu wanda ya isa ya raba ni da kai.
Zan sa 'yan sanda su kama min shi su kulle shi. Haba Alhaji.
Duhun Rayuwa. The darkness of life.
Mai gida, lafiya za ka shigo min gida kai tsaye ko sallama babu?
Ina abinci na?
Ban gane ina abincinka ba. Ina maka magana sallama, kana min magana ina abincinka?
Duhun Rayuwa. The darkness of life. Taurarin shirin su ne Nazir A. Mat, Bilkis Abdullahi, tare da Tasibi Engineer Altas. Shiryawa Habib Tyson. Labari, tsarawa da bada umarni Salisu Muhammad Akto. Duhun Rayuwa shiri ne mai dogon zango, zai dinga zuwa a Amaj Kano TV. Duhun Rayuwa yana nan tafi.